Kwanan nan aka yi muƙabala mai zafi a duniya da wani ba mu'tazile ba Yahude yana ikirarin musulunci da wani mai da'awan sunna. Wannan ba Yahudan ya je ya kero hadisai. Maimakon wannan mai da'awan sunnan ya yi koyi da Imamul Bukhari, sai girman kai ya ɗauke shi, sai zai karanta hadisai guda uku, sai ce kamun bayanin isnadin su. Ya ce bai sani ba, a ce ya faɗi, sai ya ringa ƙirƙiro hadisi shi ma, ya ce ai hadisin daga asalin kaza ne, daga kaza ne ya faɗa. Sai da ya gama sai ya ce maƙaryace ce, to ni na ƙera hadisin. Imamul Bukhari haka suka yi. An ce kai ne masanin hadisi, kai ne kaza, to zo. Aka tara duniya gaba ɗaya, duniyan wannan lokacin wajen, sai a karanta hadisi, sai su karanta an kaza, an kaza, an kaza, ƙaru sallallahu alaihi ce ban sani ba, waye wannan? Sai ce sai da aka karanta hadisin kaf, sai biyu, sai ce kaza na san shi, kaza na san shi. Sai wasu ga ciki suka kawo kuka, suka ce wannan yaro dan Allah yake, duk hadisan na ƙarya ne, su suka tsara kayansu. Me ya samu Imamul Bukhari? Addu'an uwa. Shekaransa 2 ya makance, baya gani. Shekaransa 2 an yaye shi sai ya makance, ya ciwon bakon dauro sai ya makance. Ka je ga tarihinsa gani. In kana son cikakke, ka samu littafin da ake kira shi Birrul Walidaini. Cikin maganan iyaye da yake bin 'ya'ya, sai a kawo Imamul Bukhari. Ta ce Allah, wannan yaro na ɗau alkawari tun da ka bani shi namiji zan masa tarbiyya, da ni da mahaifinsa za mu haɗu ya zama ɗan ƙwarai, ya yi ma hadisan annabinka aiki. Allah ka warkar da shi. Sai ta yi sallah, sai tashi ta yi nafila raka'a biyu, ta ce wannan raka'a biyu da na yi na ɗana ne Muhammadu Bukhari, Allah ka warkar da shi. Ya halatta, Sa'idu ibn Musayyib yana yi. Idan yanzu haka ko da azumin nan ko da wani abu, ya halatta ka yi raka'a biyu ka ce Allah, na yi ma wani ɗana baya ji, Allah na masa raka'a biyu na ka cire man da shi, wala zai gani. Ina gaya maka zai daina. In ka ga bai daina ba, ba ni son faɗi wani magana, amma Allah da zai daina, in dai ba ɗan wuta aka yi shi ba, to ba ni son faɗi ɗayan. Ya halatta kamar ka tashi ka yi raka'a biyu ka ce Allah shi nawa, ina so ka shiryar da shi, Allah ina roƙonka saboda raka'a biyun nan. Haka Sa'id bin sai yake yi, sai ce bari ma ƴaƴana raka'a biyu, Allah na ajiye musu gyararru ne, in na mutu ka ba su. Saboda haka ya yi raka'a biyu, ta ce ƴaƴanta, ta ce ta ma Bukari. Ta gama ta kwanta bacci, ko sai ta ga Annabi Ibrahim a bacci. Ta ce wane ne wannan da sifa da gemu da rawani da alkyabba? Ya ce ni ne Annabi Ibrahim Khalilullah. Ta ce alhamdulillah, ka roƙan mun Allah ya buɗe ma ɗana idanu. Ya ce na roƙe shi ya buɗe masa idanu, ki tashi ki je ki ga ɗanki. Tana farkawa da ta tashi ta ga Imam Bukhari ya taso yana ummi, idan sa buɗe.